In ba kai ba, ba za a yi ba, idan ku kasa a yi dole a yi sarkin dara, bango majinginar bayi, katanga sukari kowa jingine ka sai ya rasa, adalin sarki, waliyin sarki, taka lafiya dara.
Bravo Master.
Ku zo mu gaida mai martaba, risina wa mai martaba, sarkin Dala sannan mai martaba.
A dai risina wa mai martaba sarkin dara.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa cikin sabon shirin wasan kwaikwayon Sarkin Dala daga nan Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Wato duk na riƙe su amana, amma ashe duk ba sa barin kira shi shi Marafa. Gashi na ai tana ringin saboda ya san bai shuka abin arziki ba, shi yasa ya ki ɗauka. Marafa.
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya.
Dakata Marafa, ba wani Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya. Kai Marafa, da mun haɗa kai da kai, ashe cin dunduniya ta kake kai ma ban sani ba.
Allah ya taimake ka, wani abu ne kuma ya faru?
Haba Marafa. Yanzu nan na kira, yanzu nan aka kira ni a waya, Jarma ya kira ni. Kun je fi sabilillahi da kai da Talba, kun je gidan bawan Allah nan, daga yi mai sarauta kun fara bin shi kuna karɓe karɓe.
To, Allah ya taimake ka, karɓa karɓa kuma na me kenan?
Dakata Marafa. Kakkare na mun wayo mana.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya za a yi ku zo gidan shi da safiya ku yi mai dirar safiya, ku karɓe mai kuɗaɗe miliyoyi na dala, ku karɓe mai, kuma ka zo ka ce min wane kuɗaɗe nake magana? Haba Marafa.
To, Allah ya taimake ka, mu Jarma ai kuɗi ne ya bayar na tallafa marayu, kuma yanzu haka kuɗin nan ma yana wajen Talba, ya tafi da su a masarauta.
Wane marayu? Dakata, wane marayu? Haka aka ce maka kuɗin yake? Haka aka gaya maka Marafa?
Allah ya taimake ka, ai mu abin da Jarma ya ce mana kenan.
Haba Marafa.
Allah ya taimake ka, ni fa ko shiryawa ban yi ba, haka mai girma Talba ya kira ni ya ce lalle lalle mu je mu karɓi wannan saƙon, za a je a yi sauka. Ne da ni ban ma san abubuwan da ke faruwa ba.
Yo, ina za ka sani? Daman kun je kun haɗa kai kun zo kuna cin amana ta. Kuma kai Marafa da kake maganar sauka, wace sauka za a yi?
Mai girma, Allah ya taimake ka, sauka da aka ce za a yi mana ta yara marayu.
Ha! To kuma sauka ta yara marayu kuma me ya haɗin ku da shi? Dama in za a yi sauka ta yara ta ɗalibai, Marafa, ku kuke karɓar kuɗi ku je ku raba?
Allah ya ƙara lafiya, yanzu dai wannan saƙon yanzu haka yana wurin mai girma Talba.
Yana wajen wa Talba? Kai baya gunka dama?
A yana wurin Talba, shi ya tafi da wannan kuɗi.
Shine kuma ka ɓata lokaci ka sa nake ta ma magana, ka san saƙon baya gunka?
Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara lafiya mai girma Wambai, ai gara ne maka bayani dalla dalla.
To wallahi Marafa, kana ji na, kai ma zan ja kunnen ka. In ma wani ƙullalle kuka je kuka haɗa baki da kai da Talba, a hirɗin ku ku sake ku ci ko naira ɗaya, kar ku zara a cikin kuɗin nan, na gaya muku.
Allah ya taimake ka, ai babu wani kulla-kulla da aka yi, kamar yadda ne maka bayani, a saƙon nan fa yana wurin mai girma Talba.
Na gaya maka da ya bari in kira shi, kar ku sake ku ɗauko biyar, kar ku ɗauka, na gaya muku.
Allah ya ƙara lafiya.
Mai kishin al'ummar jihata ne, mai ilimi gwamna kuma fitacce ne, jajirtacce na masananne ne. Ibrahim Bello gwamna kowa ya bi.
Dama cewa na yi dama a kira ka.
Okay, Excellency.
To me yake gudana?
To alhamdulillah Excellency, gaskiya wato garin nan namu na Dala ba abin da za mu ce Allah sai godiya, sai dai kuma akwai ɗan abubuwa da suke faruwa.
Kamar me kenan?
Yawwa, abin da dai ya kamata a yi, abin da ya shafi addu'a. Kasan ita addu'a, Excellency, tana maganin abubuwa da dama musamman.
Kwarai, ai ita addu'a takwabin mumini ce.
Gaskiya ne.
To a game da me da me kake gani za a yi addu'a kai, duk da dai ana yi, to dai za mu ɗan kamar ƙara ƙaimi sai a ci gaba da yi.
Gaskiya ne ni a
Menene yanzu yake tafiya haka a ƙasa ta ɓangaren ka?
To Excellency, ni shawarar da na bayar nake so a yi amfani da ita, tunda dai ba Umarni ba ne, shawara ce. Kuma na tabbatar yadda kake jin kukan al'umma, duk abin da aka zo da shi na san za ka yi amfani da shi. Kamata ya duk ƙarshen wata ya zamanto garin nan namu a samu a ringa tara malamai, ana addu'o'i, ana sauka.
Na fuskanci inda ka dosa. Kai PA, in kai wani abu ne wata ran sai in ga kamar kana mai da hannun agogo baya. Wato banda addu'o'in nan da ake yi, ai kai ka san ana addu'o'i. Kai ka taɓa ga mulki irin wannan ba addu'a? Ko kai kaɗai kake zaune, ai za ka yi addu'a.
Gaskiya ne, Excellency. Abin da nake nufi, a ragowar ƙananan hukumominmu ya kamata a samu malamai wanda a can za a samu su ma a sanar da su, ya zamanto a ce ana yi.
Na fuskanci inda ka dosa.
Saboda kuma yanayin yadda abubuwan da ya kamata a yi, in an ma tashi, to duk wanda ya kamata a tabbatar.
Yanzu dai a ce kowane local government a samu wakilin malami wanda kowane ƙarshen wata zai jagoranci addu'ar.
Haka ne, Excellency.
To insha Allah ka ɗauko mun takardar sai in sa hannu, sai ka je wajen kwamishina. Yawa, ban tambaye ka ba, ya labarin Samira?
Allah ya tafi ga Excellency. Ai na je, ai har gidan ma na je.
Ya take, tana lafiya?
Ai Excellency, ai lafiya lau. Excellency, ai ni yarinyar nan, a shi haka UK karɓi yarinyar nan. Ai in ka ganta.
Kaka ya babun ita. Ni nake tsaya, dakata, haƙƙi na ne.
Allah ya taimake Excellency.
Tashi ka tafi, haƙƙi na ne. Tashi ka tafi. A'a, dakata ka ji, ba wani magana da zaka gaya mu. Ina da lambar ta, tana da tawa. Kuma muna akwai abin da muke yi ma kai baka san abin yana ba.
To mu bar To a bar wannan.
Ya zaka zo gaba na ka ce UK ya karɓe ta, kana nema ka yabe ta? Ana yin haka? Kana ɗa namiji, ina ɗa namiji, to tashi ka tafi.
Tuba nake. Ina son akwai magana nake so dama zan yi.
Tashi ka tafi.
Maganar zancen deputy gwamna. Maganan nan ya kamata, Excellency, a buɗe ido. Ya kamata ka sami wayansu informers wayanda za ka raba.
A'a, Dakata ka ji, wannan munafurci kenan. Ai a mulki ba a son munafurci. Za dai a samu wanda za su sa masa ido domin adalci su ga me yake yi. Amma idan aka ce za a samu information, ai alama ce ta annamimanci. Shi kuma mulki ai ba a yin shi da annamimanci.
Eh, gaskiya ne, amma Excellency, ai haka nake nufi ai.
Ko yawwa, to haka zaka ce. Amma ka ce yawwa, Alhamdulillah, to ba damuwa.
Annamimanci ai ba ma ciki, Excellency.
Ka ɗauki wancan envelope ɗin ka tafi da shi.
Ok, to godiya nake sa.
Na gode.
Maza dai ku taho, motoci ga su, oh magata, ga Daf 95 na Mercedes gata, ga Iveco duba, makmamin kawo, wata tanka ma, LPG tanka. Baya ga motoci kala-kala da muke da su, muna da kiran na ɗaukar kaya don nauyin kayanka idan ka zo za a ɗaukar maka ko a sauke maka shi cikin sauƙi. Muna nan a lamba 3A opposite Federal Secretariat, ko a gidan Gano Dalar Gyaɗa kan titin Katsina Road, duka dai a Kanon Dabo, ko a sabon reshen mu YAM Worldwide Ventures da ke bypass Na'ibawa Flyover a Kanon Dabo. Domin neman ƙarin bayani sai a kira 0806 908 1690 ko 0803 642 0667 ko 0803 659 9863. Abba B Motors and YAM Worldwide Ventures, taho kanka tsaye malam, a biya maka bukatunka, kana jin daɗi kana nishaɗi. YAM Worldwide Ventures, kamfanin motocin zamani. Motors Nigeria Limited, daidai da buƙata. Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Ka je kai rayuwarka, ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarki.
Rigingimun siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalina wallahi ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya, ba mai korafi akan mulkinka.
Gaisuwa nake wamban Dala.
Dakata Jarma.
Allah ya taimaki mai girma.
Tsaya tsaya, ai baka ga ta shiga mota ba, tsaya mi magana.
To.
Kai haka muka yi da kai?
A'a. To mai girma Wambai, ba magana ta riga ta ƙare ba. Kuɗi suna hannun su Talba da shi da Marafa.
Ai kiran na kira su a waya.
Eh.
Sai Marafa yake gaya mun kuɗi yana gun Talba. To kaga da yake ya san abin da suka shuka ba gaskiya bane. Ka gan shi a faɗin yau?
Ba wanda na gani a cikinsu. Duk ba wanda ya zo.
Shi Marafa ya zo, ai kai baka hange shi bane, amma sauri sauri ya dinga shi ma.
To ka san kafin ne gaisuwa shi ya fara yin gaisuwa, shi yasa ban gan shi ba.
Jarmu, kullum abin da nake gaya maka, duk wani motsin ka ka bi shawara ta. Kuɗin me ka basu yanzu? Kuɗin menene aka basu ne? Su sun ce min wai kuɗin da na kira shi Marafa yake gaya mun wai kuɗin sauka ne da za a ba da marayu da me ni na kasa ma gane ina suka dosa.
To ai ni ma ranka ya daɗe, to ai ka gani yanzu ban ma san ina maganar ta dosa ba. Ni dai an ce mun kuɗi da za a bayar na fada. Kuma na ɗauka na basu miliyan 500 fa.
To ai kai ma Jarma banda abin ka, irin wannan kuɗin fadan wancan ka bayar ko na saukan? Ka san kwanaki na ji an ce kamar za ka bada kuɗin sauka ne da ake da za a yi na gidan sarki, yara za a ɗan raba musu abu, na ji ka ce za ka bayar. Itan ka bayar ko ita waccan wadda za ka kawo gaisuwa? Ni wacce ce ka bayar ban gane ba.
To ai kuɗin fada suka ce mun, su na ɗauka na bayar. An ce wa kuɗaɗen da za a zuzzuba wa hakimai su ɗan zuzzuba mai shine ai da wanda za a bawa mai martaba. Shi ma a sa masa mai.
Shine wanda ka ba su?
Eh, na sauka kuma wannan ai ban bayar ba, ba an ce sai da yamma za a yi sauka ba.
To na sauka yana gurin ka?
Eh, yana nan.
To ai yanzu na gane, amma da kuma su ma wa'incan din ai sun karya ka'ida. Don me za su zo su same ka su karɓi kuɗi ba su gaya mun ba? Duk sai na bi su, zan bi shi, zan nemi Talba in je wai ta ina ma su kawo kuɗin nan. A ba su ci banza ba. A kana ji na? Ni ma yanzu sauri sauri nake zan shiga gida. To amma yanzu kuɗin saukan nan da kace zaka bayar, nawa ne wai?
Ba yawa ai, miliyan 20 ce ne alkawari dama tun a gaban mai martaba na ce zan ba da gudunmawar miliyan 20.
To Jarma, abin da za ka yi yanzu, ka tura min account ina miliyan 20.
A'a, haba ran kai daɗe. Haba mai girma Wambai. Ai in baka in bayar da ita a hannu, tun da yaran nan a take za a raba musu. Kowa na kallo, a gaban mai martaba za a ba su aiko.
Haka ne. To yanzu Jarma, ya za a yi kuɗin yanzu gona a yanzu nan ba tare da an bata lokaci ba?
To mu je, bari in bawa.
Akwai shi a mota yanzu?
Akwai a mota.
To mu karasa bakin mota ta.
A kuma ai baka ɗauka da kanka ba.
Mu je mana.
Bari in kawo din.
Kai ba wasa da kuɗi, mu je da Allah, mu je.
To shikenan.
Mu je. Yanzu kuma ka san kuɗin nan dole sai na je na nemi Talba ya fito da kuɗin nan, saboda ba na son su ci ko sisi. Wannan ai abin talakawa ne, na masarauta ne, in suka ci kamar sun yi ha'inci kenan.
Gaskiya ne. To ba mu ba komai, ba komai.
Yanzu ba damuwa.
Mu je buɗe.
A yau ne buɗe ƙofar mana, kai ku buɗe, ya haka ne, ba damuwa.
To Shikenan ranka.
Madalla.
Ke zo gada mai gozo, na sha ruwan Allah, in baki ban biya ta ba ina tsalle in tarwa maki mari. Abun sanin ki ne huna sauwaƙe maki, kuma na ce ki kwashe kayan ki, kin kwashe kin gidanku. Gashi kuma yanzu na ga kin dawo.
Ai mai gida Zanzaro, in dai kana shiga cikin gari kana so zuman nan ta Alhaji Murtala Sise ta kamfanin Sise Holi, to da ni da kai mutuka raba.
Au, kin ga tawa an shi dan lakata.
To Zanzaro ila haira.
Sise Honi mai kawo nagartacciyar zumar da ba ta da haɗi daga icce sai mazubinta, wacce Kanawa suka gwada suka ga amfaninta kuma suke addu'a da san barka.
Ai da ka sani ni kai nan Zanzaro ina sarin ta in kai ma 'yan uwanmu da ke can garin ciwon kukun wankun.
Malam Zanzaro Sise Honi domin sayan ɗaiɗai ko sari. Mazaunin Sise Honi na farko yana nan a kasuwar Dawanau kusa da tasha, hannun riga da shagunan ɗan gawan, ko ɗayan mazaunin su da ke Bacirawa gidan Inna, hannun riga da asibitin Waziri Gidado, ko kuma Sharaɗa Bestiri gidan Asama'u Ado Bayero. Sai sabon mazaunin su da ke Kurna, hannun riga da Rufaida. Sai babban wurin da aka buɗe Katsina Road, babban Plaza New Akeja, ko ka tuntuɓe su ta nambobin waya kamar haka.
Ka 08029826060 ko a 07060736765.
Allah taimaki mai girma Wambai, Allah ya ƙara ma lafiya. Ashe an fito.
Sarkin Dogarai.
Allah taimaki mai girma Wambai, Allah ƙara ma lafiya.
Sarkin Dogarai, wannan yammacin kuma daga ina ake haka?
Allah taimaki mai girma Wambai, ai daga gidan Galadi, mai girma Galadima nake. To kuma shine sai na biyo ta nan wajen gidan naka in kawo in zo mu gaisa, in zo in yi gaisuwa.
To ka yi sa'a kuma wallahi yau ɗin da za mu je wani taro. So sai muka fasa kuma saboda wani abu da ya gindayo. Shine ɗan zauna a nan muke ɗan lazimi kuma muke ɗan rarrage abubuwa haka.
Ƙara ma lafiya. Ai akwai ku da ƙoƙarin addu'a. Ma zan zo dai, Allah ya taimake ka, ni ma dan bani dan wani hirji mana.
Sarkin Dogarai.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ai idan baka yi addu'a ba, musamman a wannan fada tamu ta Dala, sai a karka. Kayi maya ka kaya ina da baka yi ba. Sarkin Dogarai.
Allah ya taimake ka.
Yasa muke gaya muku ku riƙe addu'a.
Gaskiya wannan haka yake.
Ku kuma zauna da mutane lafiya.
Allah haka yake, Allah ya taimake ka. Ai ni ranka ya daɗe ma, ni kaga banda ma haka ma wani yankan hanzari, kar ka ji na yi maka wani yankan hanzari. Ai daga gidan Galadima ma da nake na ɗan zo maka da wani ɗan labari ne, Allah ya taimake ka, da na gani. Ka san tun da dai mu ku ne kuka tsaya tsayin daka aka ba mu ma wannan sarautar, da dai har ta so ta bar gidanmu. Allah ya taimake ka. To kuma kaga ai mu muna tare da ku.
Haka ne. Sarkin Dogarai, kanka tsaye, me ka gani a gidan Galadima?
To Allah ya taimaki mai girma Wambai, da na je ganin kayan dokunan da aka kawo mai girma Galadima, sai na ga wannan doki da ake magana, Allah ya taimake ka, wanda
Wane kayan dokuna kuma kai, Sarkin Dogarai, me haɗinka da kayan dokin Galadima? Ko dai ka je wani saƙon ne sai ka ga an kawo mai kayan doki sai ka tsaya ka kalla?
Allah ya taimake ka. Ai tunda kaga ai da yasa aka yi.
Haka ne mana. Kai me haɗinka da kayan dokin Galadima? Ka je dai kai wani saƙon ne ko can sabgoginku da zagayen gidan dai sai ka ga wa'innan kaya.
Allah ya taimake ka. Ai tunda mun shiga har wannan har shamakin sa ma muka je, Allah ya taimake ka, san an masa ai sababbin siddina. To shine da muka je muka shiga cikin shamakin inda za a aji, tunda a wajen shamakin sa ai akwai ɗakin siddina. Allah ya taimake ka. Sai na
Sarkin Dogarai, ka fiye shige shige. Me haɗa ka da shige siddinan da Galadima kuma kai? Allah da ya shirye ka, Sarkin Dogarai. Ina jin ka, me ya faru?
Allah ya taimake ka. To abin da ya faru, to sai na ga wannan doki da ake magana a kansa wanda Fulani Tangaran ta bayar.
Dokin da na tuntuɓe ka muka yi magana.
Yawwa, Allah ya taimake ka. Na gan shi na ce a, sai nake cewa a zuciyata nake cewa a, ai wannan kamar dokin da Fulani Tangaran ta bayar. Na ce a mai girma Galadima ya zo ya hana. Na ce to dama ba cikin shamakin aka mayar da shi ba. Wato mai girma Galadima kenan ina gida ya wuce da shi kenan. Allah ya taimake ka. Ni dai na ga wannan doki, wannan doki dai ba shine wani farikili ba.
Sarkin Dogarai.
Allah ya taimaki mai girma Wambai.
Sarkin Dogarai, ka ga kilin doki na gidan sarki a gidan Galadima?
Allah ya taimake ka, dokin nan bako ne a gurina.
Ka ce ka ga dokin nan sosai.
Allah ya taimaki mai girma Wambai, wallahi tallahi mai girma Wambai, yadda na ga dokin nan, Allah Ubangiji ya nuna mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam, an gama magana. Yanzu Sarkin Dogarai, kayi naka, za mu yi namu kuma.
To ranka dai dan
Ni ai tun da kake da ni baka taɓa kawo min albishir da maganar da na ji daɗin ta ba irin wannan, Sarkin Dogarai.
To Allah ya taimake ka.
Yau irin haka muke son ku dinga ɗan kawo mana maganganu masu daɗi. Wato shi Galadima haka ya je yake nan.
To ai Allah ya taimake ka, ai ka san mu ai naka ne. Mu ai naka ne, ranka daɗe.
Tsaya, tsaya Sarkin Dogarai, tsaya, riƙe wannan.
A'a, to Allah ya taimake mai girma Wambai, ai haka.
Ai to kai
Ai hidima, ai hidima da mu, ai hidima da 'ya'yanmu kuma.
Ka je a miyar gidanka, tsaya da kai lissafa a sa sabon takalmi a ɗin a sa su.
Godiya nake.
Kaji?
Allah ya taimake ka, ai wannan ba sai na irga ba.
Yo 100,000 ce, ba yawa ai.
Godiya nake, ranka To ranka daɗe, Allah ya saka da alheri.
100,000 ce.
Allah ya aiko da babban rabo. Muna Allah ya taƙaita mana jira.
Ku duka ci gaba da mana Sarkin Dogarai, idan har abin nan ta kilikin na zama sarkin nan, shamaki zama.
To ni ranka ya daɗe mai girma Wambai, in banda maka a ce na wannan ba, ai da ce Allah ya kashe ya bamu. Allah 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 ya rufa ma asiri.
Sarkin Dogarai.
Allah ya taimaki mai girma.
Sarkin Dogarai, a madalla.
To godiya nake, a tashi lafiya. A tashi bashe ka lafiya.
Wato in muna tare da su Sarkin Dogarai sai mu ji kamar mu ne sarakuna.
Galadima bai san ta inda zan bullo mai ba. Insha Allah sai mun yi abin nan. A'a.
Nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau a wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku biyo shafinmu na YouTube da sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Abba Lafazi wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir, Basaraken Ɗorayi, Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta shirya shirin. Da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Miyo ayari mu je ga sarkin dala, miyo kankan wanda